Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da wannan lokaci kuma barka da kasancewa da mu a cikin wannan gida namu mai albarka. So da yawa in kun ga mun yi shiru to ta samu, ko in kun ga mun yi shiru to mun tafi ƙarin ilimi. Saboda shi hidima na space na online, so yana da buƙatar upgrade koyaushe, ya zama da kana updating kanka, kana zuwa kana neman ilimi, kana zuwa kana koyo abubuwa da dama. So ba a taɓa samun ilimi a zaune, ba a taɓa samun ilimi a sauƙi. Dole sai ka jajirce muddin kana neman biyan buƙata da rufin asiri. So dole ka tashi kafin Allah ya taimake ka. So in dai har zan iya barin matata da muka yi aure bai fi wata ba, na tafi neman ilimi kuma ban dawo ba, na ɓatta na tafi duka dai don a rufa wa juna asiri. Ina ni, ina kai, ina ke, me zai hana kowa ba zai je shi ya nemi wannan ilimi ba? So yana da matuƙar fa'ida koyaushe ka ringa neman ilimi baran a wannan space ɗin. So idan kana neman ilimi za ka ga abubuwa da dama suna kawo maka canji, abubuwa da dama suna taimakon ka ta yadda ba ka tsammata ba. So ba tare da ɓata lokaci ba, yanzu na samu wani dama na wani space da na samu na sati guda, wanda in sha Allah a cikin sati gudan nan ina so to mu farfaɗo da channel ɗinmu mu kuma yi abu mai amfani. Kaman student ɗina za ku ji ni shiru, kun ji dalili ɗin. Saboda in ban je na nemo ba babu yanda za a yi na ba ku. Na san wasu suna nan ba su ji daɗi ba, wasu suna nan suna ta ko lafiya, wasu ma sun ƙiƙƙira wayata ba ta shiga. So wuri ne wanda in dai ka ce za ka tafi neman ilimi to dole za ka yi nesa. Normally ban cika zama a ƙasar ba, in dai na samu dama nakan tafi in je ni in samu wasu su koyar da ni wasu abubuwa masu dama. Yau ba komai na zo zan koyar a gidan nan ba, amma dai ina da sanarwa kamar haka. Duk wanda ya san student ɗina ne, da Allah ya yi min magana saboda mu ci gaba da ɗaurawa daga yanda muka tsaya. Duk wanda ya san kuma akwai wani outstanding business da muke da shi, so da Allah wannan kwana 7 ɗin ina so na clearing kowa. So yana da matuƙar fa'ida a tsakaninmu duka, da Allah a tuntuɓe ni a kuma gaya mun. Kar ka riƙe ni, dalili shine bana nan. At times yanzu na ga messages, gaskiya ban da halin da zan iya replying kowa. Amma in sha Allahu, duk wanda ya mun magana a wannan kwana 7 in zan iya bakin ƙoƙari na, na ga na ba shi amsa tunda message ɗinsa zai hauro sama kuma zan gani. In sha Allahu kuma zan responding. Duk wanda ya san kuma student ɗina ne kamar yadda nake faɗa, don su na fi wa laifi. Da Allah a yi haƙuri, a yi haƙuri sannan ku yi mun magana. Ina so na haɗa ku wuri ɗaya sai ku sanar da ni abu guda ɗaya da kuke so a koyar da ku, ku zama professional a kai. Zan ba ku lokacina mai tarin yawa ma in koyar da ku har da abun da ba ku ma san da shi ba in sha Allah. So waƴanda kuma ba student ɗina ba kuma kuna ina da albishir da zan ba ku saboda a cikin followers ɗina akwai wayanda suka mun abun da na ji daɗi. Lokaci da na yi aure da yawa an ƙiƙƙira ni an mun fatan alkhairi. Da aka ji ni shiru da yawa sun kira ni sun ji ko lafiya. Da yawa sun mun messages saboda nakan ga messages a WhatsApp tunda call baya shiga. So amma da yawa sukan mun ko in ga WhatsApp call haka, wasu in ɗauka wasu bana ɗauka. So sai in ji an ce ai mun ji ka shiru ne, shine muka so mu ji menene yake faruwa. To Alhamdulillah. Gaskiya na yi farin ciki matuƙa da wayanda ma suka yi tunanin hakan kuma Allah bai ba su ikon su kira ba, duka ina muku fatan alkhairi. Kuma ina da albishir a gare ku, in Allah ya so ya yarda zan koyar da abun da ya shafi crypto tunda abun da na tafi koya kenan, ko in ce na tafi advancing. To zan koyar da wasu ɓangare a nan gida namu mai albarka in sha Allahu for free. Kuma step by step za mu fara shi daki daki ta yadda in sha Allahu za ka iya fara gane Menene crypto ya dosa, menene shi kansa cryptocurrency ɗin, ya ake yin sa, menene da menene ya fi dacewa a ce mutum ya mallake su domin fara wannan harka na cryptocurrency. So wannan kenan, wannan shine albishir ga followers ɗina wayanda suka san suna bibiyan a wannan channel. So yana da kyau idan ka kai ga yanzu misali kana kallon wannan bidiyo ba tare da ka yi subscribing na channel ɗin nan ba, yana da matuƙar fa'ida ka yi, saboda yawan mutane da suka subscribing, yawan yanda bidiyon zai ringa tafiya viral da kuma mutane da dama su ringa ganinsa har suke amfanuwa da shi. Abu na gaba, yana da kyau idan mun tura bidiyo mutum ya ringa sharing, saboda in ka yi sharing kai ma kaman ka yi sadakatul jariya, wayanda suke kusa da kai za su kalla kuma za su ƙaru bi iznillahi ta'ala. Sannan tambaya, duk wanda ya san in dai kai ba student ɗina ba ne, so tambaya ka yi mini shi a comment section. Amma in ka san kai student ɗina ne, ƙofa yana buɗe. Yanzu ina da lokacin kowa, kar wani ya ƙullace ni. Da Allah a yi min magana dukkanin outstanding business, ba zallan student ɗina ba, duk wani abun da ka san mun fara ba mu kammala shi ba a ɗan kwanakin nan, saboda mun samu hutu nan da 'yan kwana 10 haka. So zai zama ina free. To wannan ina so na yi amfani da wannan free time ɗin nawa. In sha Allahu mu cigaba da kawo abubuwa masu kyau. Shine na yi tunani da nazari na ga babu abin da yanzu ya fi cryptocurrency kawo kuɗi. So ya za a yi mu koyar, ya za a yi kuma mutane su ƙaru suma da wannan ilimi na crypto da muka je mu muka samu ilimi a kansa kuma muke ganin amfanuwa da samun kuɗi. Tunda ita ce za ta baka kuɗin da wallahi ba ka taɓa samu ba. Duk kuɗi da nake samu ba abin da ta bani kuɗi sama da cryptocurrency. So amma me? Ko yaya ne sai ka iya da jin daɗinka, ka rabu da gida, ka fita ka nemi ilimi, ka jajirce. Dalili shine idan har ba ka gida kuma ka tafi purposely don me? Don ka nemi ilimi, sai ka fi samun time kuma za ka fi koya. Ko da ba ka da damar haka, tunda gaskiya duk inda za ka tafi physical abu to yana da tsada matuƙa. So fa'idantuwar shine ko da za ka koyi abu online to ka zama kana jajircewa kuma kana gwadawa. Sannan ba a taɓa haɗa nema da samun kuɗi. A'a. Ita ilimi koyonta ake fara yi, daga baya sai ka saka kuɗin a gaba. Kuɗin zuwa yake. Amma in kana da ilimi to kullum za ka hau ka samu kuɗi. Yau in kana neman 100,000, hawa kawai za ka yi, ka yi faka faka ka samu. Kana neman 20,000, za ka ce ah to bari in ɗan hau mana in ɗan duba wata market haka na kaza. So shine. Bana so bidiyon nan yayi tsayi. So ina ba wa kowa haƙuri saboda ɗan shiru da aka ji mun yi kwana 2. In Allah ya yarda zan yi bakin ƙoƙari na mu fara da cryptocurrency kuma kullum za mu ke update a kan shi cryptocurrency. Sai kuma an samu wani update, so zan yi iya bakin ƙoƙari na a ringa sharing wa 'yan uwa. Sannan ina daɗa jajantawa duk wanda ya sa akwai outstanding abu a ɗan wannan kwana 10 ya yi mun magana. Saboda in samu in clearing kowa, kada in sake shiga wani busy mutum ya ɗauke ka ko ba wani kala na daban haka. So bana so. Sai sa yanzu na ce to tunda dama ya samu bari in sanar da 'yan uwa. So duk da haka ba wai information ne kawai za mu sanar a gidan nan ba. Ya kamata in ba mu ko da abu guda ɗaya wanda za mu ƙaru da shi in sha Allah. Nan na hau kan Play Store na wayata na Android ɗina. So in ka hau ka yi searching abin da ake cewa TimeBucks. Gashi nan TimeBucks. So ga TimeBucks already ina da shi wannan gashin nan. So zan buɗe, in baka da shi ka yi installing, za ka ga install sai ka yi installing. So gashi na buɗe, in ka buɗe zai nuna maka allow notification, don't allow. Za ka zo nan ka buɗe account, nan ka saka email address, a nan ka saka password, ka repeating password, ka verify not robot, ka agree in terms and condition, sai ka danna sign up. Misali yanzu na saka email ɗina, maybe na saka email da password, sai ka danna you are not a robot. Gashi ya verifying, sai ka danna agree na terms and conditions, sai ka danna sign up.
So bari in yi amfani da existing account. Bari in buɗe, sai ka zo ka yi login. So in ka yi login, shi ma haka zai nuna maka. Alright, to gashi na danna login. Good. Idan ka danna login, zai nuno maka waje kamar haka. Nan shine dashboard na abun da ake ce ma Timebucks, wanda wuri ne da masu cewa babu wata hanya komai wahalansa a nuna musu suke samun taro da sisi. To ga hanya guda ɗaya. Na farko nan za ka ga earnings. Wannan na samu kuɗi da yawa, na samu kuɗi a kansa sosai. Wanda in sha Allahu zan tura muku link ina. Duk mai buƙata ya bi kan description na wannan bidiyon, za ka ga referral link ina, ka ɗauka ka yi amfani da shi. So yanzu haka ina da rabin dala. Kun gani? Ina da rabin dala, sannan ga wallet, abin da ake cewa wallet, abin da ya rage kenan. So idan kun lura, ga nan an ce new survey 15 minutes. Wannan survey ne da za ka yi shi in less than 15 minutes kuma za ka samu 0.28 wurin naira 450. So bari in gwada taɓa survey, start, sorry. So before in taɓa start, bari mu je sama nuna muku abubuwa da yake ciki. Wanda yanzu ga shi nan in ka taɓa, ga shi nan suna da dashboard. So akwai earnings, referral earnings, earn, advertise, ladder, payment, support, chat room, competition, completion, sorry, abubuwan da ka gama kenan. My bonuses, my referral earnings, ga kuma settings. So wannan kenan. So bari in zo in taɓa start kamar yadda na faɗa a nan. Bari in taɓa start. Gashi nan na taɓa start. So za ka zo ka cika survey, maybe za su tattambaye ka abubuwa ne, sai ka bi ka cika. Kun ga yanzu an ce, "Are you currently living in Nigeria?" Yes, I'm from Nigeria. Gashi na taɓa, kun gani? Da na taɓa sai ka zo ka taɓa nan, kun gane? So gashi sun ce, "We collect some data to make your survey experience better. Your information is always anonymous. Agree." Gashi an ce, "In which year were you born?" To 1993. So February 2nd or first, sorry. Yes, sai aka ce postal code 740102. Kun gane? To access all available surveys, we need your email address. This information is optional. So I'm fine not accessing. Yes. Kun gani? So na an ce wai na saka email. So gashi na saka man English, Abia, Bauchi. Unfortunately, we could not wane wane ɗinsu. So wannan kenan. Yanzu kun ga zuwa anjima duk da sun saka bana da wani survey a ƙasa. Kun ga yanzu ga abin da suka saka, da yana minus 15, yanzu saura me? Saura 7 misali. Bari in sake taɓa shi. Ina so in nuna muku start the survey. Enter your birthday, February day 1. You didn't qualify this time. Okay, sun ce wannan lokacin ban qualifying ba na wannan offer ɗin. So sai sa ba a ban ko biyar ba. Wannan misali nake muku, ban zo nan don in cika survey ba.
So amma akwai survey wanda sun fi 200 baran in sabon account ne. Ni da ke gaskiya na cicci surveys da yawa kuma na sa an cicci mun. So da ƙirwa na in na zo gida ƙannena, in misali ko na je gidan sisters ɗina haka yaran su sun zo haka gare ka, to sai ka ɗauki wayar ka ce musu ga aiki ku ta fama. Wani lokaci kuma ina aiki haka da system bana son damuwa, sai in ba da wayana. After na ba da wayar zan ce to, gashi ku je ku mun wannan aikin. So yara su za su ji daɗi saboda mene? Za su ji daɗi sosai su saboda ka ba su waya amma kai kuma kuɗi suke nema maka. So yanzu ga nan an ce games, nan games ne za ka buga a ringa biyan ka. Ga nan an ce survey, survey ne za ka ci a ringa biyan ka. Ga task, task ne za ka ci a ringa biyan ka. Ga offers. So bari in fara taɓa offers. Gashi nan na taɓa offers, zan yi ƙasa. Wasu offers ɗin yawanci gaskiya baya yi a Najeriya. So amma idan ka zo ka duba nan ko kuma ka yi amfani da abin da ake cewa GPS. So zan taɓa nan Playful. Gashi nan na taɓa wannan, ka zaɓe shi. Yawanci offers ɗin sun ɗan fi sauƙi kuma yawanci Nigerian offers ne. So bari in ɗauki na farko. Gashi nan na ɗauki na farko. No VPN or proxies, new user only, must complete all goals within 30 days of install. Okay. Wannan ana nufin kar ka yi amfani da proxy, sannan kuma in ka buɗe account ɗin, so za ka ci offer nan kafin kwana 20. Wato in yau ka fara downloading wannan, so kar ka kai kwana 30 ba tare da ka ci wannan offers ɗin ba. Idan kuma ya kai kwana 30, to fa ba za su baka offer ba. So bari mu ga ko ni za su iya bani, duk da dai na cicci da yawa kuma account ɗina ya fi shekara ma ba kwana 30 ba. Okay. So nan gashi Discord za ka buɗe account. Bana da wannan lokacin tunda dama offer ce, to offer ne na Discord. So ban da lokacin buɗe shi gaskiya a yanzu. Zan koma baya maybe in duba offer da yake ƙasa. Wannan ina gwada muku ne yadda ake cin offers ɗin da kuma yanayin da offers ɗin suke. Don suna nan da tarin yawa kuma za ka samu kuɗi yadda ba ka yi tunani ba da wannan platform ɗin. Kuma ba tare da ka saka ko sisi ba. In dai har ba za ka so jikinka ba, so za ka samu kuɗi da wannan platform in sha Allah. So wannan kenan, ga wani offer nan na Nigeria. Playful. Kun gane? So in ka zo ka cinye waƴannan offers ɗin misali, after ka cinye wannan offers ɗin, so zai iya directing ɗinka kuma ko ka bar kan offer sai ka koma abin da ake cewa network. Yanzu in ka cinye wannan sai ka koma baya. Kun gane? So sai ka koma baya sai ka zaɓi maybe ko survey ko wani abu related to that. Kun gane? So wannan shine yadda ake samun kuɗi da TimeBucks, wanda in dai baka so jiki ba za ka ta cin waƴannan. Misali ga offers, yanzu bari mu je task ko bari in zaɓi survey. Task ɗin nan shine za a ce ka je ka Za ka yi maybe installing. Okay, za ka je ka yi subscribing channel ɗin wani, ko kuma baya ga subscribing, za ka je ko ka yi liking ko kun gane. To wannan kenan. Wannan gashi, today is Friday. You can see what the weather is. You can see what nan kawai randomly. You can select random selection. Kun gane? To kun ga fa yanda ake tura. So what is your favorite TV? HP, LG, sorry. Okay, favorite movie. Okay. Favorite movie na akwai wani film, Age is Just a Number. So then akwai Dilwale, Ghajini, Sanam Teri Kasam. Sai akwai Sanam Teri Kasam, wow, Hamari Adhuri Kahani. So bari in barshi haka. What is your favorite movie in TV show all time always? Indian movie. Indian movies. Such as okay, still. Nan zai ɓata mun lokaci. So gashi, kuna ganewa? Ɗan Najeriya ne. Kun gane? I'm not a robot. An ce in zaɓi cars. Okay. Cars again. Shikenan. You answer 15 correct out of 30. To, ina da 50%. Oho dai ba za a ce mun jaki ba. So kun gane, kun ga yanda ake tafiya yanzu, kun ga yanda na yi waƴannan survey ɗin, zuwa anjima za ka ga duka balance ɗinka yana ta ƙaruwa. Kun gane? Yanzu bari in ce bari in zaɓi task. You must be complete your profile access. Okay, sai ka gyara Profile ɗinka da sauransu. Wayannan duka yanzu zuwa anjima za ka ga duka wayannan task ɗin da na yi, za ka ga an ƙara maka wannan 0.20, zero point kaza. So wannan shine hanya da ake bi ake amfani da TimeBucks, wanda idan ka zo za ka iya amfani da payment a nan. Za ka zo ka zaɓi payment method ɗin da kake so a biya ka. So wannan shine kaɗan daga cikin abin da zan ba mu, ko in ce abin da za mu gabatar da shi a yau kenan. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya albarkaci damunarmu, Allah ya albarkaci neman mu baki ɗaya. Ina ma kowa fatan alkhairi.